Alƙalai guda bakwai na Kotun Ƙolin Najeriya ƙarƙashin mai shari'a John Inyang Okoro su ne suka yanke hukunci akan ƙarar da 'yan takarar jam'iyyu biyu suka shigar a gaban Kotun Ƙolin Najeriya bisa tsari na ɗaukaka ƙara na shari'ar da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta shugaban Najeriya ta yanke a ranar 6 ga watan Satumban da ya gabata, inda suka nuna ja game da wancan hukunci da ya sanya su tunkarar kotun. Ɗaya bayan ɗaya mai shari'a John Okoro da sauran alƙalan suka rinka karanta ƙarar suna watsi da ita bisa tanajin da suka ce na shari'a ne kuma bisa ga tsarin mulkin Najeriya. Kama daga zargin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da takardu na jabu na kammala jami'arsa, abinda kotun ta ce sun makaro akan wannan batu, domin kuwa lokaci ya ƙure masu da ya kamata a ce sun gabatar da wannan, kuma ya kamata ma dai su faro daga kotu ta ƙasa ne ba su yi saɓi zarce ba. Akan batun aikawa da sakamakon zaɓe ta yanar gizo, shi ma kotun ta ce wannan bai shafi halaccin zaɓen ba, domin duk da dagewar da 'yan takarar biyu suka yi cewa rashin aikawa da sakamakon zaɓen ya shafi sahihancinsa, kotun ta ce ba haka lamarin yake ba. A nan dai kotu ta ce ta yi watsi da ɗaukacin ƙarar da aka ɗaukaka kuma ta tabbatar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin halattaccen zaɓen shugaban Najeriya. Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine shugaban jam'iyyar APC a Najeriya.
Wannan abu ne na farin ciki ƙwarai da gaske, amma kuma dole ne mu gode wa wato duka jam'iyyu, domin wannan ya nuna cewa Najeriya dimokuraɗiyya ta yi wato balaga, ta yi nisa sosai, wato an yarda cewa shari'a ita ce wato mafita.
To sai dai a yayin da 'ya'yan APC ke ci gaba da murna, ga 'ya'yan jam'iyyar Labour Party ta 'yan adawa sun ce a nasu ɓangaren suna da ja. Julius Abure shine shugaban jam'iyyar Labour Party a Najeriya.
I must express shock and dismay.
Ya ce ya zama wajibi in bayyana kaduwata da rashin jin daɗi a kan sakamakon shari'an nan. Wannan ya nuna hukumominmu ba sa aiki. Wannan abin takaici ne ga dimokuraɗiyya. Sai dai muna fatan za a samu sauyi nan gaba.
As a country, we will do better.
Sai dai ga Sunday Dare, jigo a jam'iyyar APC, ya ce akwai buƙatar fahimtar hukuncin da kotun ta koli ta yi a Najeriya da tasirin da yake ganin yana da shi ga dimokuraɗiyyar ƙasar, da a nasa cewar ceto dimokuraɗiyya ne.
Supreme Court sun yi abin da ya kamata ganin demokradiyya na Najeriya ya zauna daidai, kuma gwamnati na shugaban Bola Ahmed Tinubu zai ci gaba yanzu da gargawa su taimake mutanen Najeriya.
Da ɗaukan hankali da shari'ar ta yi, mutanen da suka samu shiga kotun ba su da yawa sosai saboda tsananin matakan tsaro da aka ɗauka. A yanzu dai an kawo ƙarshen wannan batu kenan, domin daga wannan kotu sai dai a dangana. Waɗanda suka samu nasara su ci gaba da mulki, saura kuma su fara shiri na wani zagaye na zaɓe a shekara ta 2027. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.